Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hauwa da kanin labarai.
Malam Ibrahim, manyan jami'an ƙasashen yammaci ne suka caccaki tsohon shugaban Amurka kuma na gaba-gaba a jam'iyyar Republican Donald Trump bisa wata katobara da ya yi. Wani mai magana da yawun Pentagon ya ce an kai sakataren ma'aikatar tsaron Amurka Lloyd Austin zuwa asibitin sojoji na Walter Reed. Sojojin Isra'ila sun ce sun kammala aiki a wani jerin hare-haren da suka kai kan birnin Rafa da ke kudancin Gaza da jijjifin safiyar yau Litinin.
Kanun labaran kenan. A babin rahotanni, za a ji matakan da gwamnatin Najeriya ke daɗa ɗaukawa biyu bayan zanga-zangar da aka yi a sassan ƙasar saboda tsadar abinci da kuma ƙarancinsa. Za kuma a ji irin matakan da ƙasar Girka ke ɗaukawa kan 'yan ƙasashen waje, musamman ma 'yan China da ke ci da gumin 'yan ƙasar da sunan sayan gidaje. Kamar kowane asibahin ranar Litini, yau ma muna tafa da shirin Ciki da Gaskiya, wanda Sarfilu Hashim Gumel ke gabatarwa, inda yau shirin zai ci gaba da taɓo batun damfarar nan da aka yi ma wani babban malami mai yawan taimakawa. Sai dai kash, saboda wata matsala da muka samu, ba za mu iya kawo maku cikakken rahoto kan wasan ƙarshe na gasar cin kofin Afirka ba, inda ƙasar Abrikos ta lallasa Najeriya da ci 2-1. Kafin nan dai, ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A ranar Lahadi manyan jami'an ƙasashen yammaci suka caccaki tsohon shugaban Amurka kuma na gaba-gaba a jam'iyyar Republican Donald Trump bisa katobarar da ya cewa mai yiwuwa ne Amurka ba za ta kare kawayen ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO ba, waɗanda ya bayyana da cewa ba sa kashe isassun kuɗaɗen da ya kamata akan harkokin tsaronsu ga mamayar da Rasha ka iya kai musu. Cikin wata rubutacciyar sanarwa, sakatare janar na ƙungiyar ta NATO Jens Stoltenberg ya ce katobara faɗin cewa ƙawayen ƙasashen ƙungiyar ba za su kare junansu ba tozarci ne ga sha'anin tsaron su baki ɗaya, ciki kuwa har da Amurkan. Faɗin hakan kuma zai tsoma sojojin Amurkan da na Turai cikin ƙarin haɗari. Stoltenberg ya ƙara da cewa duk wani gigin kai hari kan ƙungiyar ta NATO zai game da gagarumin martani na tsintsiya maɗaurin kiɗe daga ƙungiyar ƙasashen. Shi ma ministan tsaron Polish Wladyslaw Kosiniak-Kamysz ya tofa albarkacin bakin shi, inda ya rubuta a kafar sadarwar zamani ta X cewa taken nan na NATO da ya ce "ɗaya na kowa, kowa na ɗaya" yana nan daren dan kuma koge zau a ƙawancen na arewacin Atlantika. Ya ce ganin wallon ƙawayen ƙasashen na nufin raunana ga ɗaukakin ƙungiyar ta NATO. A jiya Lahadi ne wani mai magana da yawun Pentagon ya ce an kai sakataren ma'aikatar tsaron Amurka Lloyd Austin zuwa asibitin sojoji na Walter Reed domin yi mishi maganin cutar mafitsara. Tuni dai har an sanar da mataimaki kuma shugaban haɗaɗɗiyar majalisar hafsoshin tsaron ƙasa da fadar White House da majalisar dokoki, cewar jami'in yaɗa labaran Pentagon Major General Pat Ryder cikin wata rubutacciyar sanarwa. Sanarwar ta kara da cewa a halin da ake ciki, sakataren harkokin tsaron zai ci gaba da riƙewa da kuma gudanar da ayyukan ofishinsa. Mataimakin nashi kuma a shirye yake da ya amshi ragamar gudanar da ayyukan sakataren tsaron muddin buƙatar hakan ta taso. Ryder ya ce nan ba da jimawa ba za a sanar da halin da Austin ɗin ke ciki. A ƙarshen shekarar bara ne dai aka gano Austin na fama da cutar kansa, inda aka riƙa yada, wato inda aka riƙa yada mishi magana sakamakon ɓoye batun kamuwa da cutar da tiyatar da aka yi mishi a asibiti da abin da ya biyo bayan tiyatar. Sojojin Isra'ila sun ce sun kammala aiki a wani jerin hare-haren da suka kai kan birnin Rafa da ke kudancin Gaza da jijjifin safiyar yau Litinin. Kafan labaran AP ta rawaito cewa sojojin na Isra'ila sun kara da cewa sun kai hari ne akan wuraren da suka riƙa kaikaita da suka ce na ayyukan ta'addanci ne da ke yankin gundumar Shaboura a birnin Rafa. Sojojin sun ce sun kammala kai hare-haren, amma ba su bayar da wani ƙarin bayani ba. Duk da haka, kafan labarun ta Associated Press ba ta ruwaito wani labari daga jami'an lafiyar Palestino ba dangane da rashi ko jikata daga hare-haren. To amma hukumar yada labaran Faransa Agence France Presse ta ruwaito cewa ma'aikatar lafiya da Hamas ke kula da ita a Gaza ta bayyana cewa akalla mutane bakwai sun rasa ransu a har-haren da sojin Isra'ilan suka kai. Tun da farko dai.
A jiya Lahadi ne Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi alkawari ga ɗaruruwan dubban Falastinawa cewa zai samar musu da hanyar ficewa lami lafiya daga birnin Rafa da ke yankin kudancin Gaza a shirye-shiryen shi na kai harin da ya shirya kaiwa ta ƙasa kan mayaƙan Hamas. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, birnin Washington DC.
To, an jima kaɗan Hawa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ke ta faɗi tashin ɗaukar matakai biyo bayan zanga-zangar rashin abinci da kuma ƙarancinsa da aka yi ta yi a sassan ƙasar. Daga Legas ba ga Babangida Jibrin da cikakken rahoton.
Biyo bayan zanga-zangar lumana da wasu mata suka jagoranta a jihar Neja da kuma wasu daban da aka gudanar a jihohin Kano da jihar Osun, ya sa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ɗaukan matakai na ba da umarni a fito da tantan na abinci da ke rumbunan gwamnatin ƙasar domin karya farashin kayan masarufi da ke neman ya gagari kundila, ballantana kuma talakan ƙasar. To sai dai kuma a cewar wani masana harkar gona, Farfesa Bukar Kutigi na Jami'ar Ibrahim Badamasi da ke Lapai jihar Neja, ya ce wannan dabara na gwamnati ba zai taimaka ba sai fa idan an ɗauki kwararan matakai.
Matakin da gwamnati ta ɗauka na ƙayyade farashin abinci ba shi zai kawar da yunwa ba. Da yawa in ka shiga kasuwannin ƙauye zaka cimma manoma suna fito da abinci na sayarwa, amma masu saya suna ɓoyewa. Su ne ya kamata gwamnati ta bincika su waye ne masu ɓoye abinci domin ya yi tsada, suna saya hannun manoma domin su ɓoye don ya ƙara tsada su su zo su sayar. Su ne ya kamata a ɗauki mataki a kan shi.
Ko a makon da ya gabata sai da wata kotun tarayya da ke nan Lagos ta umarci gwamnatin Najeriya ta ɗauki kwararan matakai na kawo ƙarshen hauhau kayan masarufi na kafa hukumar ƙayyade farashin abinci na ƙasa kamar da ake yi a can baya. To koya jama'a suka ji da wannan hukunci a wannan hali na tsada abinci a Najeriya da kuma matakan da suke so gwamnati ta ɗauka? Ga dai abin da wasu talakawa ke cewa.
To, kaga ai wannan dama shine kusan ƙashin bayan makasudin shiga halin da ƙasar ta yi na ƙarin na janye tallafin mai da gwamnatin tarayya take ma al'umman ƙasa. Babu wani abu wanda talakan ƙasa yake amfana da shi, babu shi. Saboda haka kaga dama abin da ya rage kenan wannan tallafin mai ɗin da ake ba al'umma suke ɗan samun sauƙi. Tunda kaga kullun yanzu kaya hauhawa suke yi, farashi karuwa yake yi. So saboda haka kaga wannan wani abu ne wanda yake mu muna kallon inda majalisar ƙasa ta san abin da take yi a lokacin da shugaban ƙasa ya furta wannan magana kai tsaye kada an kawai ya bugi ƙirji shi kadai ya faɗi wannan magana, da ya kamata su taka mashi birki.
A ɓangaren sa dai, Farfesa na harkar noma Bakar Gudigi cewa akwai buƙatar gwamnati ta ɗauki matakai da dama kamar haka.
Amma don an hana sai da abinci, manomi bai da abin da zai sayarwa, ba yanda zai samu kuɗi sai ya sai da kayan gona. Dole ya kawo kayan gonan shi a kasuwa ya sayar domin ya samu biyan buƙata. To idan aka ce ya sayar a arha, sannan sauran abubuwa kuma ba su yi arha ba, shi kuma kaga manomi an cuce shi. Amma masu saya su ɓoye, domin suna nan a kasuwannin ƙauye, su shiga su je su sawo su ɓoye, su ya kamata gwamnati ta bincika su waye ne, a sa su dole su fito da abincin nan su sayar.
Yanzu dai a yayin da talakawa suka zura wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ido, abin jira a gani shine ko irin wayannan matakai za su kawo ƙarshen hauhawar farashin kayayyakin masarufi a sassa daban-daban na Najeriya. Babangida Jibrin, Amurka, daga Lagos.
A gaida Babangida. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Daga kuma yanzu dai ga Hawa da kashi na biyu na labaran duniya.
A ranar Litinin ƙasar Saudiya ta ce ta raba tallafi da ya kai na kimanin kuɗi dala miliyan 250 ga gwamnatin Yemen da duniya ta aminta da ita, wadda daular Saudiya ta mara baya a yaƙin da ta gwabza da dakarun Huti. Kuɗin sun biyo bayan wasu kuɗaɗen da aka bayar tun da farko na daidai adadin na yanzu da aka bayyana a watan Agustan bara, lokacin da Riyadh ta sha alwashin samar da kuɗi dala biliyan 1 da miliyan 200,000 domin taimakawa gwamnatin cike giɓin kasafin kuɗinta da biyan albashin ma'aikata. An tura rukuni na biyu na tallafin kuɗin da zai taimaka a cike giɓin kasafin kuɗin gwamnatin ta Yemen ne.
Zuwa babban bankin Yemen da ke birnin Aden da ya kai dala miliyan dubu wato 250 domin biyan albashin ma'aikata, cewar jakadan Saudi Arabia a Yemen Muhammad Aljabar ta kafar sadarwar zamani. Gwamnatin Yamanawan ta yi ƙaura zuwa birnin Aden da ke kudu da gabar ruwa bayan da 'yan Huti da Iran ke marawa baya suka ƙwace babban birnin ƙasar Sana'a a shekarar 2014. A yau Litinin ma'aikatar harkokin wajen Indiya ta ce Qatar ta saki tsofaffin dakarun ruwan Indiyan su takwas da aka kama aka kuma yanke ma hukuncin kisa bayan da aka tuhume su da yi wa ƙasar Isra'ila leƙen asiri. To sai dai ma'aikatar harkokin wajen bata taɓa bayar da wani cikakken bayani ba dangane da 'yan ƙasar ta Indiya su takwas ko kuma game da laifin da aka zarge su da aikatawa. Haka kuma ƙasar ta Qatar bata ce uffan ba dangane da shari'ar da aka gudanar ko kuma sana'ar wato ko kuma sanar da jama'a irin tuhumar da aka yi wa mutanen. Amma kafafen yada labaran Indiyar sun ruwaito cewa mutanen, waɗanda cikin su har da wani babban hafsan da ya taɓa samun lambar yabo da wani mai mukamin kaftin da ya taɓa jagorantar jirgin ruwan yaƙi, an kama su ne a Doha a watan Agusta shekarar 2022. A watan Oktoban bara ne dai Indiya ta ce an kaɗa mata anta bayan da wata kotu a ƙasar Qatar ta yanke hukuncin kisa akan mutanen, amma aka sassauta hukuncin a watan Disamba bara.
To a gaida Hawa Sharif da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai wannan rahoto na musamman na yadda gwamnatin ƙasar Girka ta fara taka birki ma 'yan China da ke ci da gumin 'yan ƙasar. Ƙasar Girka ta yi shelar bullo da wasu sabbin matakai don kare 'yan ƙasar daga akasari 'yan China masu sayan gidaje da sauran kadarori don su samu damar zama a yammacin duniya, wani salo da ake wa lakabi da tsarin bizar zinari. Anti Karasaba ta haɗa wannan rahoton daga birnin Athens wanda zan karanta. Ga sabbin attajiran China da dama, dalilai na ƙaura sai ma ƙara yawa suke yi, abin da aka fi sani a faɗin duniya da canza sheƙa don jari. A shekarun baya-bayan nan, 'yan China sai ƙara kwarara suke zuwa ƙasar Girka, kuma hakan ya haddasa matsalar ƙarancin gidaje. A ranar Juma'ar nan ma, sai da Firaminista Kyriakos Mitsotakis ya ce zai ƙara mafi ƙarancin jarin da za a saka kafin a mallaki gidaje a wasu sassan ƙasar daga dala 269,491 zuwa dala 862,372 saboda a rage rabubinsu da kuma ƙarancinsu.
Συζητούμε με τον Υπουργό Οικονομικών και πιστεύω ότι πολύ σύντομα θα είμαστε σε θέση να το ανακοινώσουμε.
Firaminista Mitsotakis ya ce wannan wani babban ci gaba ne ga ɓangaren saka jari na ƙasar, kuma bugu da ƙari wani muhimmin mataki ne da muke ganin zai kare darajar hada-hadar ƙasar.
Είναι μια περαιτέρω αύξηση σημαντική του ορίου για επενδύσεις Golden Visa. Είναι μια περαιτέρω
Abin da ya gaya ma 'yan majalisa kenan a zauren majalisar ƙasar. A wani haɗin kan ɓangarorin siyasa irin wanda ba a saba gani ba, jagororin 'yan adawa sun amince da wannan tsarin saboda daɗa ƙaranci da ake ganin gidaje za su yi nan gaba. Sun ma shiga kiran gwamnati da ta hana 'yan ƙasashen waje irin 'yan China sayan gidaje don samun ƙazamar riba ta wajen yin hayarsu a maimakon don zama ciki kawai. Wani ɗan ƙasar Girka da ke wajejen shahararriyar shiyar shakatawar nan ta Girka mai suna Acropolis, inda 'yan China da sauran 'yan yawon buɗe ido ke sha'awar zuwa, ya ce samun gidajen haya a kewayen wurin da matuƙar wuya.
Πολλά σπίτια που παλιά νοικιαζόντουσαν μακροπρόθεσμα αλλάζουν τα σπίτια με τη Golden Visa.
Ya ce 'yan yawon buɗe ido ne kawai zaka gani a irin waɗannan gidajen, sun yi tsananin tsada ga 'yan ƙasar. Tun bayan bullo da tsarin na bizar zinari a shekara ta 2014, ƙasar Girka ta yi ta bayar da takardun damar zama na tsawon shekaru 5 ga 'yan ƙasashen waje, muddin sun amince su saka jarin da bai gaza dala 270,000 ba. To wannan kenan, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Har yanzu muna kan labarin damfara da aka yi babban malamin addinin Musulunci Sheikh Muhammad Kabir Ismail da sunan ƙulla kasuwanci.
Yanda lamarin da ya faro shine Sheikh Kabir Ismail na daga cikin 'yan kwamitin aurar da zawarawa da gwamnatin tsohon gwamna Ibrahim Dankwambo ta kafa a Gombe a shekarar 2015. Wani bawan Allah mai suna Mustapha Zarewa, mai harkar dillancin shinkafa, ya tunkare shi da nufin a bashi dama ya kawo shinkafa don gwamnati ta saya ta raba wa zawarawan. Malam Kabir Ismail ya amince ya karɓi shinkafar, inda ya sayarwa wani ɗan kasuwa Alhaji Umar Kunji a Gombe. Daga nan ne 'yan damfara suka zo da sunan za su kawo shinkafa, inda malamin ya tattara kuɗin jama'a ya miƙa musu, su kuma suka cika wandonsu da iska.
Muhammad Kabir, gaba ɗaya nawa yanzu ake bin ka mutanen nan? Shi yanzu Umaru Kunji nawa ne kuɗinsa a wajenka?
Nasa zai kai kusan 12,500,000. Mustapha 6,500,000. Kaga 17 kenan ko?
Eh.
Ga wancan yana da uku mai masara mota ɗaya, shi ma buhu 620. To da ƙanana ƙanana da ya wuce 21 dai zuwa 22 miliyan abin da yake kai na kenan.
Na'am. A matsayin ka na ina ji ka biya me?
Na biya wasu, shine na sai da gidana na biya wasu na rarrage.
Wato da kuɗin sun kai miliyan wajen 30 kenan ko fiye da haka?
Za su hakika a ciki ai na rarrage na.
Ya nuna yanzu baka da wani sauran abu da zaka sayar a kadarorin ka kenan.
Wallahi azimi ba ko da taki ɗaya kuwa, wallahi ban da shi. Ni kuma pensioniya ne, gratuity na ma bai wuce miliyan 2 ba in ma za a biya ni, in bai ma kai ba.
Oh, Kabir, daga wancan lokacin zuwa yanzu ya rayuwarka ta kasance bayan wancan kaddara da ta faru?
Rayuwa kan a matsayina na almajiri a haka dai nake rayuwa. Fensho na 39,000 ne, ina level 13. Ya shi na dogara sai Allah daga cikin ƙofarsa da yake yi wa bayansa. ‘'Ya'yana 15, na aurar da guda biyu, biyu maza sun yi aure, sauran guda 11 nan da ni 17 ko 18, mu 13 nan haka muke tare a gida. Za a ci, za a sha dai haka ta hanyar Allah da bayan Allah da suke taimako.
Shirin Ciki da Gaskiya ya tuntuɓi Umar Kunji, wanda na ɗaya daga cikin wanda aka karɓi miliyoyin kuɗi a hannunsa don siyo shinkafar, amma kuɗin suka salwanta. Cikin ɓacin rai ya ce ko yanzu aka bashi kuɗinsa bai yafe ba.
Wani hali kai kake ciki game da shi Muhammad Kabir Ismail ɗin nan?
Ai ya kamata a ce ya gaya maka duk halin da ake.
Ya gaya min, wato ma'ana adalcin shine Alhaji Umaru, dole mu tuntuɓe ka.
Ina jin ka Nasiru, ina jin ka Nasiru.
Eh, shirun da kai yin haƙuri kai ne gaba ɗaya ko kuma kana jiran duran da Allah ya hore masa ya biya ka kuɗin ka ne?
Ba abin da zan ce.
Alhaji Umar, kai halin Gombe ne da kai ba.
Nasiru, ka gane ba? Ka ga wannan al'amarin?
Eh.
Babu abin da zan ce wa wannan abun, ko yanzu aka ɗauki kuɗin nan aka bani, babu abin da zan ce sai dai Allah ya isa. Kuma Allah zai saka mini. Yanzu a ɗauki kuɗin a bani, ba abin da zan ce sai Allah sai ya saka mini abin da aka yi mini kawai. Shi ne kawai abin.
Alhaji Umaru, kamar ranka yana ɓace ne har yanzu.
Ya wuce ba a ɓaci Alhaji. Da zamba ne cikin aminci. Ban taɓa tsammanin Kabiru zai mini abin da ya min ba. Kuma ma hasali gara ma na Kabiru akan Ali Audu mai riga a kansa. Suka conniving a taƙaice dai kawai babu yanzu a ɗauki kuɗin nan a bani ni Allah isa ne kawai tsakanin da su. Shikenan, shi ne kawai.
Alhaji Umaru Kunji, wannan kai dai kaga ba za ka iya ci gaba da magana ba ne saboda ba mamaki a cikin maganar zai ƙara kawo ɓacin rai kenan.
Wallahi haka ne, gaskiya ne nasu, gaskiya.
Shi Alhaji Umaru, ƙarshe abin da yake faɗa min an masa damfara ne ya jawo ya faɗa wannan matsalar.
Wannan Nasiru bayan da ke da damfaran da aka masa ya can wanda suka damfare shi akwai ranar kiyama ko? Wanda suka damfare shi ma Allah zai saka masa shi ma ko?
Amma
in wannan maganar haka yake da yadda take haka yake. So ni kuma idan aka damfare shi ni ma sai zai damfare ni kenan.
Eh, wato sai lokacin da abun bayan ya
Nasiru, please, we should not prolong this issue. Kawai ina bin Kabiru, ya san abu da nake bin sa, yanzu zai ɗauki kuɗin nan a bani, Allah ya isa tsakanina da shi. Bas, bani da wani abun da zan faɗa masu.
Shi ma Mustapha Zarewa, dillalin shinkafa, wanda ya ce inda Sheikh Kabir ya faɗa masa gaskiya da bai wahalar da kansa bin sawu ba. Shi ma ya bayyana mana irin halin da ya faɗa sanadiyar wannan ibtila'i.
Wato gaskiya abin da ya faru, ka san Allah ya kaddara ma abu zawa da za ka yi, ko ba gaskiya ba ne?
Haka ne Mustapha.
Na sa ya wani sunansa Kwamar da nake ce masa mutum ina ne. Ya mun hanya Za a kai shinkafa, za a aure da zaurawa, gashi gashi gashi. Ya kira ni yake, kaji kaji kaji. Da ce ka san kuɗi na, ban da kuɗi gaskiya ita, saboda a lokacin na je na yi wata asara a Lagos wajen miliyan 2 da wani abu. To da bai gida na gaya masa, ce kaji kaji, shinkafa ake so abu ne. A to ai kai duk abin da na gani ko trailer na ce ai zai a kai mutu a wata ne tabbatar da gaskiya abu ne. To ba matsala. Na kira da ce ina za ki ce.